Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Kada ku manta, ku yi assignment ɗinku sannan ku kawo shi a gobe, ina fatan kun gane. Maganan da antin su Hidaya na firamare 3 a 'yan Dutse College da ke Kano ta faɗa musu. Suka amsa da yes ma, kowa ya shiga tattara books nasa da ke an tashi. Abinda antin su Hidaya ta yi noticing ranar shine Hidaya ba ta cikin walwala. Ita da kullum cikin disturbing class take da surutu. Ta kai bakin ƙofa kenan antin ta kira ta da "Hidaya, my dear." Ba tare da bata lokaci ba ta juya, "Yes ma." Antin ta ce, "Come here, dear." Taku ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ta saba ta yi har ta karaso tebul ɗin antin da fuskar ta ba yabo ba fallasa. Antin ta fara da cewa, "My dear, what is wrong today? You are not yourself. What is it?" Hidaya bata ce komai ba. Sanda antin ta kuma nanata abin da ta faɗa sannan ta gyara murya ta ce, "Nothing ma, it is just that my stomach is paining me." A cikin siririyar muryarta mai zaƙi kamar zuma ga mai sauraro, antin ta jawo ta jiki ta ce, "Ayya, yi haƙuri, bari in kira mamanki ta zo ta ɗauke ki." Nan da nan ta kira maman Hidaya wacce take kira da Hidaya's mom. Suka gaisa sannan ta faɗi mata abin da ke faruwa. Nan take hankalinta ya tashi ta fara masifa, shin me direba yake da har yanzu bai zo ɗaukar yarinyar nata ba? Ta ce, "Ga nan zuwa da kaina." Antin ta bata haƙuri sannan ta kashe wayar. Ta dawo da kallonta kan kyakkyawar fuskar Hidaya ta ce, "Ki yi haƙuri, yanzu mamanki tana hanya za ta zo, kin ji ko?" Hidaya ta gyaɗa mata kai tare da cewa, "Na gode." Antin ta ce, "Want you wait here?" Girgiza kai kai Hidaya ta yi da nunin a'a. Ta ja trolleyn jakarta na Disney Princess ta fice. Tun kafin isar ta gwanda aka tanadar wa 'yan primary school ɗin sun tashi, ta hango 'yan matan SS1 da gani ita suke jira. A take ta juya ɗayan ta ce, "Ina kuma zaki?" Suka ƙara gun Hidaya da ta marairaice ta zuba musu daradaran idanuwanta. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, "Bara ki fita daga harkar ɗan Moha ba ko? Imagine Hafsa, just look at her, yarinya ko brace bata da shi, yar primary 3 amma ta san ta yi soyayya. Wallahi ki fice daga rayuwar ɗan Moha ko na ƙona ki da acid. Haka kawai ki makale wa haɗaɗɗen gayan nan. The thing is pissing me off so bad." Yar uwata ta ce, "Yi haƙuri baby, mu tafi da Allah. Ke kuma Hidaya, ko me kike tun wuri ki fita ki bar harkar ɗan Moha. Senseless girl kawai." Ta zungure wa Hidaya kai suka fice. Neman gu ta yi ta zauna da hawaye suna ambaliya a fuskar nata. Bayan tafiyansu da minti 3 ɗan Moha ya iso gun ya durƙusa a gaban Hidaya da har yanzu kuka take. Ya riƙo face nata yana murmushi da hannuwansa ɗaya ya ce, "My baby, what is wrong kike kuka? Baki da lafiya ne?" Ƙwace face nata ta yi by pushing him away from her. Yin haka ba ƙaramin ba ma ɗan Moha mamaki yayi ba. Ya tashi ya zauna kusa da ita ya ce, "Haba my baby, me ya faru? Yi haƙuri ki faɗa min kin ji, wani ne ya taɓa ki?" Wani wawan kallo ta watsa masa sannan ta share hawayenta ta ce, "Na ce ka bar inda nake ɗan Moha, ba na son ka, please." Sai kuma ta kuma fashewa da sabon kuka. Ganin haka ya sa ɗan Moha shafa bayan ta yana ba ta haƙuri, bai kuma cewa komai ba. Ana cikin haka momin Hidaya ta karaso duk a yayyace. "My princess, sannu ko?" Ta ɗauki jakan Hidaya, ɗan Moha ya gaishe ta. Ta amsa a taƙaice ya ce, "Momi, me ke damun Hidaya?" Ta ce, "Wallahi Muhammad ban sani bai, cikin take ciwo in ji antinta. Bari dai mu je asibiti tukunna." Ta dawo da kallon ta kan Hidaya da ke ta share hawayenta tun ɗazu. Ta ce, "Tashi mu tafi ko princess, ki yi haƙuri ki daina kukan." Ta riƙo hannun Hidaya suka kama hanya suka bar school ɗin. Dan Moha ya bi su da kallo sannan ya tashi a sanye ya koma class. A cikin mota momi ta ce, "Sorry ko, bari mu je mu ga dakta ya duba ki. Me kika ci ne?" Hidaya ta saƙon kwance sannan ta ce, "Ni momi ba na son ganin dakta, mu je gida ki bani magani." Momi ta ce, "Amma me yasa my princess?" Hidaya ta ce, "Ciwon ba wai yana mun ne can can ba." Momi ta ce, "To Allah ya sauke. Mom's lil angul, mu je gida ki ci abinci sai ki sha magani ki kwanta ko?" Hidaya ta ce, "La momi, ai anti ta ba mu assignment na tie and dye and ta ce gobe mu yi submitting." "Okay, to no problem, mu je gida sai mai gadi ya siyo miki all the things, abubuwan da zaki buƙata."
Hidaya ta gyaɗa mata kai. A haka har suka isa gida, Hidaya na ba ta labarin school. Dan Muha ko tun isar da class bai ma kowa magana ba. Neman seat nasa ya zauna yana kai akan benci. Bayan minti 10 Baby da Hafsa suka shigo seat nasa, direct suka nufa. Ta ɗan taɓa sai ya ɗago kai, ganin ita ne yasa ya ja wani tsoki. Baby ta ce, "Haba ɗan Muha, mene na maka kuma? Me ya faru yau ko break ɗin ma baka fita ba? Ko baka da lafiya ne?" Bai ce mata komai ba, haka ta yi ta jero masa tambayoyi. Duk ba wanda ya amsa daga ciki. Can da tambayoyin suka ishe su, ya daka mata tsawa. "Baby, ki bar ni na ce, ki bar inda nake." Sanda class ɗin ya ɗauka a ruɗe suka bar gun suka yi seat nasu cike da mamakin abin da ɗan Muha ya musu. Ƙarfe 5:30 aka rufe makarantar. Direct class na su Hidaya ɗan Muha ya wuce, amma sai ya tambayo antin su ko ta ba su Hidaya assignment. Ta irga masa komai, yayi godiya bace da direba ya zo picking nashi da ƙaninsa. Direct kasuwa suka wuce, ya siyo materials na abubuwan da zai buƙata, sannan suka wuce gida, yi wanka, ya shirya cikin ƙananan kaya da suka yi bala'in karɓarsa. Ya ɗauko materials ɗin da ya kamata, ya kama hanyar gidan su Hidaya da ƙafa, da yake duk a unguwa ɗaya suke, hasali ma maƙota ne. Sai a around 3:45 ya shigo gidan su Hidaya. A daidai lokacin direba ke ƙoƙarin fitowa za ya siyo wa Hidaya kayan da za ta yi assignment ɗin da su. Ya tsaya suka gaisa da ɗan Moha. Ɗan Moha yake tambayar sa ina za shi. Mai gadi ya faɗa masa, ya yi murmushi, sannan ya ce, "Ai da ka bari, gashi na siyo mata komi a nan, yanzu ma zuwa na yi mu mata." Mai gadi sai bashi baki yake, "Haba dai Muhammadu." Dan Muha ya ɓata rai, "Idi fa na hana ka kira na Muhammadu. In na bari ma koma gida ka je kasuwa ka siyo mata." A take Idi ya ce, "Dan Moha, ko ya haƙuri." Dan Moha ya masa murmushi sannan ya shige ciki. Malam Idi kuma ya dawo da mota yi parking. Doorbell ɗan Muha ya danna, nanin Hidaya ta buɗe mai, ya shiga gaishe ta, sannan ya shiga. Ta ce, "Bari in kira Hidaya." Sai washe baki take don akwai ta da son ɗan Moha. Tana shiga Momi ta fito, ta ya durƙushe ya gaishe ta. Ta amsa da fara'arta, "Ya su mama?" Ya amsa da lafiyansa kalau. Ta ci gaba, "Ka zo gun Hidaya ko?" Ya amsa da iya, assignment nata na zo mu mata. Ya ɗago ledan, "Ga komi a nan na siyo." Momi ta ce, "Allah sarki Muhammad, kai kan baka gajiya da ɗawainiya da Hidaya." Ai ko yanzu Idi ya fito siyo mata. Dan Muha ya murmushin sa mai ƙara masa kyau tare da faɗin, "Yanzu nan muka haɗu da shi, amma bai tafi ba saboda na faɗa mishi na siyo komai." Momi ta ce, "Oh, okay, to yayi kyau, na gode ko my son. Bari na ne ta kira ta, kuje garden ku." Ya amsa da to, ta fice. Can a ɗaki ko drama na ne da Hidaya suke, ita a tafar ba za ta fita ba. Ai ba tsakani da Allah ya ga assignment ɗin ba. Nani na ta lallashin ta, amma still ta ƙi, sanda Momi ta sa baki sannan ta yarda. Haka ma dan Momi ta lallashin ta ne sosai, ta ce za ta kai ta shopping a weekend, sannan ta yarda. Da yar kantinta iya gwiwa ta fito, so zumbure zumbure take ta sauko falon. Bata ce mai komai ba, ta wuce ta buɗe ƙofar. Dan Moha ya tashi ya bi ta. A haka har suka isa garden ɗin, ta nemi kujera ta zauna, ya iso ya zauna kusa da ita. Bata ko kalle shi ba. Dan Moha ya soke ajiyar zuciya sannan ya ce, "My Hidaya, what have I done to you kike punishing ɗina haka? Me na miki? Please ki faɗa min." Harara ta watsa masa da zara-daran idanuwanta sannan ta ce, "Assignment ɗin kenan, in ba za ka min ba, I have stuff to do a ciki." Ta miƙe, ya riƙo hannunta ya maraice, "Please my Hidaya." Ta dawo ta zauna tana kallon sa, yana kallon ta ido cikin ido, sannan ta fara, "Dan Moha, it's not that I hate you, but I don't like you. Abinda 'yan class naka suke min ya ishe ni. Har bi na class suke su zage ni wai ina son ka." Sai kuma ta fashe da kuka. Dan Moha ya miƙe tsaye, "What the fuck? Su waye?" Ya koma zama yana shafa bayanta, "Ya haƙuri kin ji my Hidaya. Zan koya wa Baby da Hafsa hankali." Wato rashin hankalinta har ya kai ga haka. Allah kai musu kul gobe. Hidaya ta share hawayen fuskar ta ce, "Ni ban ce ka ce mata komi ba. Let her be, ni kawai ka daina faɗin you love me. I'm still young and despite that kaga kana jawo min hantara a gun seniors ɗina. And also," hannunsa ya kan lips nata, "Shh, that is enough, leave this to me and the zancen in bar faɗan I love you, kin san it's not possible. Our love runs in my veins. Kin ji my Hidaya? Yanzu bari mu yi assignment ɗin." Ta gyaɗa masa kai. Nan da nan suka fara, suna yi suna wasa da dariya har suka gama suka shanya. Hidaya.
Ta ce, "Na gode, Muhammad." Dan Muha ya ji daɗi sosai, ya ce, "A da yaushe ina son ki, mu je mu gaya wa Momi mun gama ko?" Ta gyaɗa masa kai suka wuce falon. Momi ta yi ta masa godiya, ta kuma cewa sa ya gaishe da mama, ya amsa da to. Hidaya, bai, sai mun haɗu a school. Tana murmushi ta ce masa, "Sai mun haɗu." Ya fice, ita kuma ta haura sama ɗakin ta. Tana shiga ta ci karo da Nani tana washe haƙora, ta ce, "Mommy's princess, ya kun gama ne?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Nani ta ce, "Iye, ni kan wannan ɗan Muhan yana burge ni, gashi kyakkyawa ga." Hidaya ta ce, "Oh Nani, not again. Ni ki je ki gama aikin ki." Nani na murmushi ta fice. Hidaya ta miƙe kan gado tana tunani. Asalin labarin Alhaji Suleiman Umar, commonly known as Alhaji SU, asalin ɗan Maiduguri ne, hamshakin mai kuɗi ne, yana zaune a jihar Kano a unguwar Zoo Road tare da matarsa Hajiya Hafsa da 'yarsa guda ɗaya tilo, wato Hidaya. Alhaji SU ya yi karatun boko sosai a ƙasar London, inda ya haɗu da matarsa Hajiya Hafsat. A can yana masters, ita kuma tana digiri, a inda yake karanta business administration, ita kuma dentistry. A haka Allah ya sanya soyayya a tsakaninsu har suka yi aure. Hajiya Hafsa na final year ta haifo kyakkyawar 'yarta mai suna Hidaya. Bara a taɓa counting mutane uku a sahun kyawawa ba a sa Hidaya a ciki ba. Ba inda ta gaza ta fannin kyau, wannan tun tana ƙarama ma kenan. Bayan momin Hidaya ta gama digiri nata, daddyn ta kuma ya gama nasa masters ɗin, suka dawo Naija, iyayensu suka ba su kuɗin jari suka fara sana'a. Haka Allah ya ta sa sana'arsu albarka. A yanzu haka suna da kamfani guda uku a Kano. Matsala ɗaya ke damun su, rashin haihuwa. Tun daga haihuwar Hidaya har ila yau Hajiya Hafsa bata kuma samun ciki ba. An je asibiti an ce haihuwa na Allah ne, su dage da addu'a. A yanzu haka Hidaya is 8 years old. Alhaji SU, wato daddyn Hidaya, ya kasance yana abokantaka da wasu attajiran Kanawa guda biyu, Alhaji Ismail da Alhaji Awal, sai dai nasu arzikin bai kai na Alhaji su Hidaya ba, wato daddyn Hidaya. Alhaji Ismail shine daddyn ɗan Muha da ƙaninsa Safwan, wanda currently yana JSS 2, shekarunsa 12, ɗan Muha kuma SS1, shekarunsa 14, kamar yadda na faɗa a baya. A yayin da Alhaji Lawan kuma ke da yaro ɗaya tal mai suna Mustapha, sa'an ɗan Muha. Duk school nasu ɗaya. A cikin wannan friend guda uku, Alhaji Lawal ya kasance shine bai kai su arziki ba. Alhaji Ismail ya fi su, a yayin da Alhaji Baban Hidaya kuma ya fi su gaba ɗaya. A dalilin haka Alhaji Lawal ya fara kishi da Alhajin su Hidaya a ɓoye ba tare da sanin kowa ba. Shi kuwa Alhajin su Hidaya zaman tsakani da Allah yake da su. Ya ɗauke su tamkar 'yan uwansa. Duk a unguwa ɗaya suke, katangan gidansu ma ɗaya, daga gidan Alhaji Lawan sai na Alhaji Ismail sai na Alhajin su Hidaya. Matayensu ma duk sun ƙulla zumunta. They are just like sisters, ba a jin kansu, haka 'ya'yansu ma. Wannan shine takaitaccen tushen labarin. Yanzu abin tambaya a nan shine, shin ya Alhaji Lawal yake kasancewa? Shin yana zuwa ya fi Alhajin su Hidaya kuɗi ko kuwa? Yau da safe Nani ta shirya Hidaya school, Momi ta yi dropping nata, sannan ta wuce ofis ita ma. Dan Muha kuwa na isa school, straight wajen seat na baby ya wuce. Tana ganin sa ta miƙe. Dan Muha, "Good morning, you are looking." Kafin ta ƙarasa magana ta ji saukan mari a kan fuskar ta tas. Kafin ta ankara ya ƙara mata ɗaya, ta riƙe duka gun da hawaye na bin kuncinta, ta kasa faɗin komi. Hakan ya ba ɗan Muha damar magana. "Useless rascal kawai. Waye ya faɗa miki za ki je ki gaya wa Hidaya magana? Ke waye ne? Sa'an ki ne? Na ce ba na yi. I don't like you, I even hate you. Saboda haka tun wuri ki fita ki bar harkar Hidaya, don ba ta miki komi ba. Let her be. Heartless bitch kawai." Buɗan bakin baby ta ce, "Dan Muha, yanzu ni ka mara akan waccan fitsararriyar yarinya, yarinyar da a shafe take ba ta da komi. Kalle ni dan Muha, me na rasa? Me yasa ba za ka so ni ba? Take a look at yourself, sai ka ce kai ka kullaci kanka, amma ka tsaya kana bin Hidaya. Kuma yarinyar ba kyakkyawa ba ce ba. I love you, na kuma faɗa, I love you, ina son ka sosai sosai. Amma now this I will never stop dealing with that brat har sai sanda ta fita ta bar harkar ka kuma." Kafin ta ƙarasa faɗin abin da za ta faɗa, ɗan Muha ya ƙara wanke ta da mari fefes. Wata wanda ta fi na ɗazu ya fara bar da ita yana wuce. So baki horu ba ko? Bakinta dey still talk, don't worry, I will shut it off for you. Sanda aka raba su, but still ta bugu bakin Hafsat ya yi tsit.
Kafin ita ma a haɗa da ita. Haka dai suka kinkime ta suka kai ta sick. Amma suka ɓoye wa nurse ɗin cewa duka aka mata. Dan Muha ko ya koma gefe sai hutu yake yi, friends nasa suna bashi haƙuri.
Momi na zaune a ofis nata, wayar ta yi ƙara, dubawa ta ta ga stepmom nata ne da ke mahaifiyarta ta jima da rasuwa tun kafin ta haifi Hidaya. "Hello aunty, ina wuni?" "Ban wuni ba, sai ki shirya ki taho gida, ubanki ya cika yanzu." Ta kashe wayar. Momi sai faman hello hello take yi, sulalewa kasa kawai ta yi a sume. PA ɗinta ce ta shigo dropping mata files, ta ganta a haka, ihu ta saka. A take ofis ɗin ya cika, aka kai Momi ward na emergency, aka bata immediate care. Bayan minti 20 ta farfaɗo, ba abin da take ambata sai abba na. PN ta kira Daddy ta gaya mashi Hajiya ba lafiya, daman yana airport zai taho Kano a ranar. A gegece yake magana. "Me ya same ta? Tana ina yanzu? Ba ta wayan please." PA ɗinta ta ce, "Sorry sir, but ba za ta iya magana ba." Tun ɗazu sunan abbanta take ta nanatawa. Salati Daddy ya yi, "Gani nan zuwa, ki kula da ita don Allah." Ya katsa wayar. Abinda bai fi awa ɗaya bai iso garin Kano, asibitin yau na fara rate. Momi sai kuka take yi. Ana sallamar sa suka wuce gidansu, duk sauran step siblings nata suna kuka, amma idan anti kan wayan ba hawaye, sai ka ce daman jiran mutuwan take. Aka yi wanka aka sallaci mamaci. Anti daman duk a shirye take kafin mutuwan Abba, ta saya mata signing na cheque ba dama sauran takardun filaye da gidaje, kuma ta ɓoɓɓoye nata da na 'ya'yanta, amma ban da Momin Hidaya. A haka har aka yi sadakan uku. Anti ta fara zancen rabiyan gado. Bayan sati 2 aka raba, kwata-kwata Momi bata samu abin arziki a ciki ba. Duk anti ta danne, ko da aka je kotu ta ce Abba ne ya mata signing duka. Ba yadda aka iya, haka aka bar mata duk arzikin da ita da yaranta, amma banda Momin Hidaya, abu kaɗan ta samu a ciki. Daddy ya ce mata kar ta damu, akwai Allah. Don tun a duniya sai Allah ya nuna ma anta abin da ta yi ba daidai ba ne ba. Saboda ba a cin kuɗin marayi a zauna lafiya. Yau ya kasance ranar Asabar, Hidaya na zaune a falo ita da dadinta, sai zuba take masa tana ba su labarin ƙawayenta da antin nasa a school. Shi ko ya kasa kunne yana sauraron ta saboda yana bala'in son Hidaya. Ana cikin haka Momi ta fito daga bedroom nata. Hidaya ta ce, "Yau Momi, kin ce zaki kai ni shopping tun last 2 weeks, har yau baki kai ni ba." Momi ta yi murmushi, "Ai ban manta ba my princess, ba grandpa ya rasu ba, shi yasa ban samu mun je ba. Yanzu shirya mu tafi ko?" Ta zabura sannan ta ce, "Allah sa giran ya shiga aljanna." Momi da Daddy suka amsa da amin. Ta shige ɗaki, nan da nan Nani ta shirya ta suka fice Shoprite. Hidaya ta riga lodo kaya, sanda ta ji ta gaji sannan ta bari. Momi daga can suka biya ta siya mata ice cream suka komo gida. Alhaji Ismail ne zaune da Alhaji Lawan a garden na gidansa suna ɗan hira. Haka nan Alhaji Lawan ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Dan uwa, akwai maganar da nake so mu ɗan tattauna da kai idan za ka bani haɗin kai." A cikin rashin fahimta Alhaji Ismail ya ce, "Ina jin ka Alhaji Lawan." Ya ci gaba, "Batun ɗan uwanmu Alhaji SU ne." Alhaji Ismail ya yi murmushi sannan ya ce, "Au, ai ya gaya min jiya a masallaci kan buɗe sabon kamfanin da ya yi a Abuja ko? Allah sanya alheri, mu ma Allah ya daɗa buɗa mana namu sana'a." Alhaji Lawan bai ce komai ba sannan ya ce, "Dan uwa kenan, ai da Allah zai daɗa mana buɗi da tuni yayi. Ka riƙa lura mana, kullum Alhajin sai Hidaya shi ke samun ci gaba a rayuwa. Muna nan mu ba progress, ya kamata mu yi putting an end to this." Dariya Alhaji Ismail ya yi sosai sannan ya ce, "Ban fahimce ka ba." "Ai da ma arziki nufin Allah ne, kuma ba dole ba ne sai mun kai Alhaji SU kuɗi, kamar yadda ya fi mu haka shi ma wasu suka fisa. So ni ban ga abin damuwa a nan ba fa." Alhaji Lawan ya taso ya dafa kafaɗan Alhaji Ismail sannan ya ce, "Akwai laifi in muka fi shi ɗan uwan namu arziki yanzu? Ka yi tunani, ina da hanyar da zan bi da mu arziki Alhajin SU ya dawo hannunmu gaba ɗaya, amma sai in ka yarda." Alhaji Ismail ya buge hannunsa shi ma miƙe tsaye. "Ban taɓa tsammanin jin wannan munanan kalaman daga bakinka ba. Ta yaya hakan zai yi? Daman for all days been akwai abu a zuciyarka, to Allah ya shirye ka, amma ka sani ba za ka taɓa convincing ɗina mu ci amanar amini na Alhaji SU ba, never." Dariyan takaici Alhaji Lawan yayi. "Haka ka ce ɗan uwa?
Amma wanda za ka ga amfanin shawarar da na baka yanzu. Alhaji Ismail ya ce, "Ya isa haka, ka fita ka bar min gida in har zancen da ya dawo da kai kenan. Leave me, please." Alhaji Lawan ya ce, "To, ni na tafi. Whenever you are change our minds, I'm always available." Yana kaiwa nan ya fice. Zama Alhaji Ismail ya kuma yi yana mamakin wannan abokin nasa, hakan he be so evil? How? A haka ya wani da tunanin a ransa. Da isha'i suka haɗu da Alhaji Su a masallaci. Bayan sun fito suna tafiya, Alhaji Su ke gaya masa ya buɗe wajen sai da mota fa a nan Kano. Alhaji Ismail ya masa murna sosai, "Kai dan uwa, bayan kamfanin da ka buɗe some couples of days ago, ka sake buɗe gun sai da mota, to Allah ya sanya alkhairi. Congratulations." Alhaji Su yayi godiya in return. A haka Alhaji Su ke ta ba su labarin ci gaban da yake samu a sana'ar sa har ya iso bakin ƙofar gidansa. "Kwana 2 ban ganin Alhaji Lawan, lafiya ne ko?" Alhaji Ismail ya ce, "Lafiya kalau, ɗazu ma mun haɗu da shi ai." Kamar ya gaya wa Alhaji Su abin da Alhaji Lawan ya faɗa mai, amma sai wani abu ya hana sa. Haka Alhaji Su ya masa sai da safe ya shiga gida, shi ma Alhaji Ismail ya wuce nasa gida. Ɗakin sai nufa, ya miƙe straight kan gado, ya zira wa silin ido tare da nazarin abu a zuciya. Tun ya fara magana a fili, "Alhaji Lawan, baran ce what you did earliest is right ba, amma kuma akwai amount of truth a cikin maganar ka. Alhaji Su kaɗai ke ɗaga a cikin mu uku. What of us? Me yasa shi kaɗai zai na samun progress banda mu? Subhanallah, me ke damuna nake irin wannan magana? Insha Allah, Alhaji Lawan, ba za ka taɓa samun goyon baya game da ni ba. Daga kai harshe ɗan ba mai yin nasara a kaina." Ya miƙe ya faɗa toilet, ya yi alwala, ya nafila raka'a biyu, sannan ya kwanta. Hidaya ce kwanta akan fankacecen kanin ta tayar da cike da iPad nata a gabanta, sai game take bugawa. Nani ta yi knocking, ta ce, "Come in, Nani." Ta shigo ta nufa wardrobe nata, ta zuba mata kayan nata da sabbin da suka siyo ɗazu. Tana gama ta zauna kan gadon, ta zura wa Hidaya ido, da gani nazarin abu take yi. Har sanda Hidaya ta tsargu ta tsaya da game ɗin da take yi, ta ce, "Nani, lafiya? Kin tsare ni da ido tun shigowar ki." Nani ta yi murmushi sannan ta ce, "Mommy's princess, wallahi dan Muha kawai nake tana yaron nan na son ki tun a yar hakan ki. Abu ɗaya nake son ki sani, ko da kin zo kin girma, kar ki masa wulakanci da ke son tsakani da Allah yake miki." Hidaya da ta zura wa Nani ido tunda ta fara magana ta yaƙuna fuska, sannan ta ce, "Nani, to ni yanzu shikenan kullum baki da zance sai na dan Muha. Haba, ki je ki aure shi, na baki shi." Ta dawo da kallon ta kan iPad nata, ta danna ci gaba, ta ci gaba da buga game nata. Murmushi Nani ta yi, bata kuma cewa komi ba, kuma ta tashi ta fice. A ranar Hidaya ta kwanta, ko sallah bata yi ba. Daman Nani ce me sa ta yau kuma da Nani ta sha afa sai ta make ta ƙi. Da asuba Nani ta zo da ta tada ta sallah, da kyar ta tashi ta yi, ta koma bacci. Sai 11 ta tashi. Nani ta mata wanka, tana cikin yin breakfast aka danna doorbell. Da hanzari Nani ta je ta buɗe. Hidaya tun daga dining take leƙa jin yadda Nani ke fara'a. Dan Muha ta hango yana sabo da English wears. Zaro idanuwanta ta yi, ta haɗiye abin da ke bakinta, sannan ta ce, "Dan Muha, me ka zo yi?" Nani da ke gefen ta ta buge ta da kafa a tare da mata ido, sannan ta dawo da kallonta kan dan Muha tana murmushi, ta ce, "Kar ka kula ta, yanzu ta tashi daga bacci sai yasa take ga kamar safiya ce yanzu." Murmushinsa mai daɗi yayi sannan ya ce, "Ba komai Nani. Hidaya, ki gama cin breakfast din, ina jiran ki a garden." Ya tashi ya fice. Nani ta ce, "Oya, hurry, ki gama ki je ki same sa." Da abinci ciki a bakin ta ce, "Wai ni kam Nani, me haka ne? Dan Muha waye naki ne? Ni ba inda zan je, ina nan." Nani ta buɗe baki tana kallon ikon Allah, sannan ta ce, "Haba princess, kika san me ya zo da zaki ce ba za ki ba? Yi haƙuri kin ji, ki yi ki gama cin abincin ki je, kar momi ta jiyo mu." A haka Hidaya ta gama cin abincin ta a hankali, sannan ta fice ta nufi garden, ta tarar da shi sai latsa latsa yake a wayarsa. Ta karaso ta tsaya a kansa, a hankali ya ɗago kyakkyawar fuskar sa yana kallonta. A cikin siririyar muryar ta ce, "Ina kwana?" Ya ja hannuwanta ta zauna kusa da shi ya ce, "How are you today?" Ta amsa da "Fine." Ya ce, "My baby, yau har da mun ruwan gida ko?" Sai ta ji kunyan abin da ta gaya masa ɗazu, kuma ta ce, "A'a, ba Nani ta gaya maka reason ɗin da na faɗa hakan ba. Kawai na tashi a makare ne." Ya yi murmushinsa sannan ya ce, "Wait and see video." Sai shiga ya danna kan wani, ya miƙa mata wayar ta amsa. Ta fara kallo. At first bata gane mai bidiyon yake containing ba, sai da ta ɗan kalla ɗan Moha ta ga yana cin uwar baby.
Ba ta san ya dariya ya kubce mata ba. Dariya ta fara sosai har da hawaye. Dan Muha ya tsaya sanda ta yi mai isar ta, sannan ta ce, "Dan Muha, you are bad. Kalli dukkan da ka mata, anya bara ta asibiti ba kuwa?" Ta kuma fashewa da wata sabuwar dariyan can ta ce, "But ka san I'm in trouble, za ta iya cewa za ta rama a kaina." "Oh my God," dan Muha ya ce. Ta isa, ba sai na mata wanda ya fi wannan ba. No one messes with my baby. Ta masa murmushi. A haka suka yi ta hira. Mai gyaran fulawa ne ya zo yana yi, Hidaya ta amsa ta fara. Da ta ga mai bayan fulawan bai kallonta, sai ta karkatar da bakin tiyo ɗin kan ɗan Moha ta fara jiƙa shi. Ba shi ba sai da ya tashi amsa da suka yi ta jike-jike. Mai ban fulawa ruwan ya tsaya yana kallon su sai da suka yi mai sarsa, sannan ya rago da ciki, shi kuma ya fice gida. Ɗakin ta ta wuce, sai murmusa take ita kaɗai. Ta ɗauko towel tana da rayin gashinta, sannan ta cire kayan jikinta ta sako wata sabuwa. A nan ciki haka Nani ta shigo ta ce, "Hidaya, me ya samu kayanki? Ya na ganki duk a jike?" Hidaya ta yi murmushi again, sannan ta ce, "Wasan ruwa muka yi da ɗan Muha." Nani ta ce, "Iye." Hidaya ta faɗa ta faɗa kan gado tana kallon One Direction a ɗakin. Ta ce, "Nani, dan Muha a sweet a times." Nani ta karaso inda take, ta sa hannunta kan bayanta, sannan ta ce, "Not a times but always." Ta ɗauko hand dryer ta yi drying wa Hidaya gashinta. Ta kama gashin sannan ta fice. Haka Hidaya ta yi ta tunanin dan Muha a rana. Yau ya kasance Monday. Tun 6 Nani ta tada ita, sai da aka yi drama don tatsin tashin safe. Da ƙyar Nani ta mata wanka ta yi breakfast. Nani ta shirya ta taje ɗakin Momi, ta ga ba Momi sai Daddy. Ta ɓata rai, ko gaishe da Daddyn ma ba a yi ba. Ta ce, "Daddy, ina Momi?" Daddy da bai san da shigowar ta ba sai yanzu ya juya yana kallon ta, sannan ya ce, "Daddy's princess, har kin shirya? Ai mu ma Momi ta fita tun 6, sai emergency call aka mata." Take idan Hidaya ya cika da ƙwalla, ta ce, "Ni shikenan Momi bata kai ni school kullum sai dare ba. Classmates ina duk Momin suke kai su." Tana kaiwa nan ta jawo ƙofar ta rufe, ta zauna a falo ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Duk sautain ta ya kama Daddy. Nan da nan ya watsa ruwa ya brushing, ya fito da kin mota ya ƙaraso kanta, ya yi tapping nata. Ta ɗago daradaran idanuwanta. Ya ce, "Ki yi shiru to, tashi, yau ni zan kai ki da kaina." Nan take ta daka wani tsalle ta rungumo Daddy, ta ce, "I love you so much, Daddy." Ya ce mata, "I love you too." Ya turo hankin sai ya goge mata hawaye, sannan ya amshi jakarta suka nufi gurin Grover. Daddy ya fara tuka su. Hidaya sai zuba take ta yi a mota har aka isa gate na school. Daddy da kanshi ya kai ta class. An kusa fara classes Hidaya ta duba jakarta, bata ga pencil pack nata ba. Da gani ta baro su a gida. Ta yi excusing kanta, ta ɗau hanyar zuwa school don siyo pencil. Tana bin layi can ta ji an taɓo ta daga baya. Tana juyowa ta yi ido huɗu da Baby da fuskar ta ta kumbura daga dukan jiya. Ta fusgo Hidaya daga layin ta kai ta bayan kiosk ɗin, ta cakumo rigan Hidaya tana ƙoƙarin bata mari. Ko me ya kawo dan Moha bayan shagon oho? Kawai idan sai ya kai kansu, wani ihu ya saka. Baby a rikice ta sake Hidaya ta faɗa a ƙasa. Dan Moha ya ƙaraso wajen ya cakumo wuyanta, ita ma yana wuce. "Ban hana ki taɓa Hidaya ba. If you have a problem, come and meet me and not her." Ya ɗaga hannu zai kifa mata mari. Hidaya ta ce, "Let her be, Muhammad." Sai sake ta, ya juyo gun Hidaya, ya ɗaga ta ya kakkaɓe mata kaya, ya ce, "Mu je mugun principal. I think that the only language da baby za ta gane, inda kin san hukuncin bullying junior without any offense." Suka kama tafiya. Baby ta sha gaban ta durƙusa, "Please dan Muha, kar ka gaya wa principal. Wallahi na to baran sake ba, please." Ko kallon ta dan Muha bai yi ba. Hasali ma buge ta yi. Hidaya ta ɗago ta taɓa ta ba ta hanki, sannan ta ce, "Goge hawayen ki, dan Muha bari kai karan ki bakin ji." Baby ta ji duk kunya ya kama ta, ta amsa hankin, sannan ta ce, "Na gode." Ta fice da Hafsat bai da ita. Dan Muha ya kama hannun Hidaya suka koma shagon. Ya tambaye ta me za ta siya, ta faɗa mai pencil ya siya mata, ya kai ta class, sannan ya wuce nasa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.